Gaya mun gaskiya, waye kai?
Sunana Sadam Badawa, wani ne nake da channel ɗin Ruwan Dare Hausa TV a YouTube.
Malam, me ka dogara da shi?
Na dogara da Allah, sannan kuma na san cewa shi ne yake bayarwa kuma shi ne yake hanawa. Wai ke me yasa kika fiye girman kai?
Kai, kai, wai wani wanda bai wuce direban motata ba, shi ne yake ci min fuska?
Yallaɓai, gawar wa aka tsinta a cikin motar akawunta?
Wannan gawa da kake gani, gawar wani criminal wanda aka yi musayan wuta da su da 'yan sanda.
To amma ya aka yi aka samu gawar shi har aka sa ta a cikin motar akawunta?
Bayan an kai gawan ne mutuware, wasu suka je suka samu mai gadi suka ba shi wani abu don su ɗauki gawan.
Akawunta, me yake faruwa ne?
Da a ce na so, da tsayuwan mu ni da kai a nan wurin, da yanzu kana police station. To amma idan na yi maka hakan, wace riba zan samu?
To amma me kake so sauran mutane su zama?
Ni so nake kowa ya zama mutumin kirki.
To, ke kuma menene mafarkinki yake nuna miki?
Haka suke nuna min cewa zan tsiyata shi.
Menene abin da yake baki mamaki da akawunta?
Kullum sai ƙara sama yake.
Kuma me yake baki haushi?
Wai wani abun ban haushi ma, har mai girma Matawalle ne zai kira shi da mai daraja.
Bayan haka, sai me ya gaya miki?
Kuma ya ce sai ya koya min hankali.
Daga ƙarshe kuma menene abin da ya ce miki?
Daga ƙarshe ya kira ni kuma da dabba.
Yanzu me abin da yake buƙata?
Ina buƙatar abu biyu ya faru da shi.
Ina sauraron ki, me yake so ya faru?
Lalle ba na son ya je wannan babbar ma'aikatar.
Bayan haka kuma sai me yake buƙata?
Ina son a bar shi a ƙarƙashina domin na cika burina a kansa.
Idan kuma aka bar shi ya je, me zai faru?
To zan kulla kaina a ɗaki, babu wani wanda zai ƙara ganin fuskata.
Masu sauraro, kada ku manta ku yi mana share ɗin wannan labari zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Bayan haka ku yi mana like na wannan bidiyo. Na gode da kasancewarku a tashar Ruwan Dare Hausa TV.
Kai naka zai zama mallaki na.
Sam ni fa ban yadda ba.
Da alama kin manta kowa ni ko?
Baka yarda da ni ba kenan.
Sai kuma gashi na gane. Kuɗin mu suke so.
To ai dama abin haka yake.
To tunanin ɗaya ne ke.
Treacherous, dangerous, mourns, sadness and utmost sorrow. Duka Biyu.
Wai ake ciki ne?
Ku saki wannan yarinya.
Kamar ya muske ta.
Akan me za mu kwanci ta?
Ku sake ta mana.
Duk kuɗin da yake karɓa na mara lafiyar ƙarya da yake karɓa ke da su. Ni za ki raina wayo?
Komai ya kammala.
Komai ya kammala?
Wannan magana da na ga maka tabbas gaskiya ce.
Ya sauri ki haɗa kayan ki. Ya sauri.
Duka Biyu.
To kuma wannan.
Wannan wace ce kuma?
Wannan mata ta ce. Beautiful. Ina so ki guji abin da bana so.
Ina son ki yarda da abin da na gaya miki.
Kuma ki yi abin da nake so.
Na san zaki mamaki, amma baya buƙatan bayani.
Gobe yanzu zan watso ki daga cikin gidan mijinki.
Duka Biyu.
Amma kai iyayenka sun yi asaran haihuwa, kuma daga ganin ka gujewa iyayenka kai.
Daga lokacin da ji na tsane ka.
Don haka ka koma ka nemi gafaran iyayenka.
To menene hikimar yin haka?
Na san kana son kuɗi sosai.
Ban gane ba.
Idan har zaka iya biya na kuɗaɗe masu tsoka, to kowane irin aiki ne zan maka.
Amma da zaka yi shawara ta da ka ƙyale ta.
To ai kowane tsari da kake gani sanya mutum ake a cikin sa.
Yanzu ba za ta taɓa ƙara baka kuɗi ba.
Ƙarya take, dole ta kawo.
Ina sauraron ka.
Kada ka taɓa sarki na.
To ya zan yi tunda na kamu da sanda?
Sai dai kuma ka manta da cewa Zubaida gwanjona ce.
Kai! Kada ka tunzura ni yanzu ka sa na gaya maka yadda mahaifinka ya auri babarka da yadda aka same ka. Lokacin da ruwan sama yake zuba, wanke dattin duniya yake yi da irin kumunkare, yayin da kuma istighfari da kyawawan ayyuka suke goge dukkan zunubai da munanan ayyuka. Haka kuma aure yake goge dukkan wata ƙazantar bariki. Ta nan kaɗai zaka gane cewa na maka duka biyu.
Duka Biyu. Wannan ƙayataccen shiri namu zai riƙa zo muku a tagwayen tashoshinmu Basarakiya TV da Nura Waye Hausa TV, a inda za mu riƙa kawo muku shi duk ranar Litinin.
Ojo, ya kamata ka yi yallaɓai bayani.
Kai, to tsaya ka ji yallaɓai, ka gane kwai ni na zauna ina huta ta kun kama.
Ojo, an kama ka da kayan laifi ne?
Ko kama ni da komai ba.
Ko ka yi musu laifi ne?
Gan laifin da ne ban komai ba. Gan laifin wani laifi ne?
To amma ina ganin kamar kai mai laifi ne.
Ba mai laifi ba ne ba.
To yallaɓai, ka ji abin da ya ce, shi bai san laifin da ya ba.
Oh, ba san laifin da kai ba?
Ojo, yallaɓai yana tambayar ka, ka ba shi amsa.
Ni ban ba laifin da na aikata da me yau kama ni.
Yallaɓai, me kake so ka gaya wa Ojo tunda ya ce shi bai yi laifin komai ba?
Duk mutumin da ya shiga tsakanin officer da budurwarsa.
Idan mutum ya shiga tsakanin yallaɓai da budurwarsa, to me zai faru da shi?
To ba zai zauna lafiya ba.
Ojo, ka ji abin da yallaɓai ya ce, kai kuma me zaka ce?
Budurwa kuma?
Eh.
A kama jiran kwatance ne. Ya budurwa ce, ni ba nan sabgar tattare da ita.
Yallaɓai, ka ji abin da Ojo ya faɗa, kai kuma me zaka ce?
Okay, daga wani gida ka fito yanzu?
Ojo, ka ji tambayar yallaɓai gare ka.
Ai Faiza.
Oh yes, ai kama sani.
Ka gane yarinyar da yallaɓai yake faɗi?
Nan lokutan yarinyar hantan wannan ce ma kakkama wani walar da kanka.
To kenan kuna soyayya ne a tsakaninku?
Da ita ba na son ta, ba ta sona, ba na ba tsakanina da ita. Amma nan ne sai ma an zama yaron ka riƙa luran ma da komai da komai da
Yallaɓai, ka ji abin da Ojo ya ce, ba komai a tsakaninsu. Ya kake ganin za a yi?
Kai, kar ka raina mun hankali. Barkacin ga maka. Duk mutumin da shiga tsakanin ofisa da budurwarsa,
Yallaɓai, yanzu kenan me za ka yi wa Ojo?
Zaman lafiya ya kare masa. Zan iya ƙoƙari na shiga in raba shi zaman lafiya shi ma rayuwarsa.
Shi ne iya abin da za ka mai kenan?
I hope you understand.
Yallaɓai, na kamar baya fuskantar bayaninka da Hausa, ka yi mai da Turanci mana.
Anybody who tries to put tsakanin ofisa da yarinyarsa, definitely zan raba shi zaman lafiya.
Ojo, ka ji abin da yallaɓai ya faɗa, kai kuma me za ka ce?
Ok, to na gode, na gane, babu komai. Yanzu koma su kake riƙa neman ma bayanai akan ta da me ta yi, me za ta yi, na zama yaron ka zan riƙe ma, ba komai marraba.
Hasina, ina sauraron ki.
Wato wannan mutumin rashin mutunci zai mana, zai jefa mana jama'a.
Kaga 'yan sanda sun kama Ojo, ya kake ganin za a yi?
Ga cap. An dai wannan gayan akan kuɗi ba wanda ba zai iya cin amana ba. Wannan shine abin da ya dace da shi daidai kenan.
Hasina, kin ji abin da Sultan ya ce, yanzu ya za a yi?
Mu je mu bar nan wajen.
Yallaɓai, wanne irin shari za ka yi wa Ojo idan aka je station?
One, kare shagunan mutane da ɗebi kaya. Two, sai da miyagun ƙwayoyi. Three, an attempt to rape a girl.
Ka ji abin da yallaɓai ya ce zai ma idan har kuka je station. Yanzu kai wanne mataki za ka ɗauka?
Aya!
To, masu kallon mu, a nan za mu dakata a wannan interview namu. Masu kallon mu, kada ku manta, ku yi mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Bayan haka, ku yi mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara ko yabawa. Na gode da kasancewarku a tashar Ruwan Dare Hausa TV. Tashar Ruwan Dare Hausa TV taku ce. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da tashar Ruwan Dare Hausa TV a cikin labaran Izzar So. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin Izzar So na satin da ya gabata, kowa ya san yadda ta kasance da kuma yadda ƙarshen ya ƙare. Mun san da cewa Hajiya Nafisa ta yi matuƙar baƙin ciki da abin da mahaifinta ya ce zai ba wa Umar. Hakan ne ya sa a tsakaninsu suka tsaya suka ƙulla wani makirci, domin suna so idan Umar ya zo, kyautar da mahaifinta ya mishi, suna so kai ya karɓi wannan kyautar. Aiko da zuwan Umar ya karɓi wannan kyautar da aka yi mishi, ya yi matuƙar farin ciki sosai lokacin da aka ba shi makullin mota da na gida. Ana cikin haka ne ta ɗauko ruwa ta watsa mishi, inda ta yi mishi abubuwa kala-kala da cin mutunci iri-iri wanda ba a yi zato ba. A ƙarshe dai Umar akawunta ya yi zuciya ya tafi, bai karɓi makullin motar ba, sannan bai karɓi makullin gidan ba. Ya yi zuciya ya tafi, ya bar musu komai a wajen. Kuma dama hakan da suka yi mishi sun yi ne saboda ba sa so ya karɓa, suna so su haɗa mai wani sharri da kuma wani makirci a gurin Matawalle. To me kuke ganin zai faru idan aka sanar da Matawalle cewa wannan kyautar da ya bashi ya ƙi ya karɓa? Sannan kuma wane mataki kuke ganin Matawalle zai ɗauka dangane da kyautar da aka yi wa Umar ya ƙi ya karɓa? Bayan haka zai tsani Umar ne ko kuma ba zai tsane shi ba, sannan kuma zai kira shi ya zauna da shi ko kuma ba zai kira shi ba, sannan zai mayar mishi wannan kyautar da aka yi mishi ko kuma ba zai mayar mishi ba.
Ku dai ku garzaya kuma ku yi ƙoƙari ku yi subscribe tashar Bakori TV domin ganin yadda za ta kasance a cikin shirin Izzar So na wannan satin. A yau ɗin nan da yardar Allah, da misalin ƙarfe 8 na dare muke sa ran za a saki shirin Izzar So na 16. Ku dai kada ku manta, ku yi subscribe tashar Bakori TV, sannan ku cika wayarku da caji. Bayan haka, ku samu data sosai a wayarku ku ajiye domin ku kalli shirin Izzar So na 16 kuma ku ga yadda za ta kasance a wannan satin. Sannan kada ku manta, ku yi subscribe tashar Ruwan Dare Hausa TV domin samun sharhi da kuma tsokaci dangane da shirin Izzar So a kowane sati. Bayan haka ku yi mana share ɗin videos ɗinmu da muke ɗorawa zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Na gode da kasancewarku a tashar Ruwan Dare Hausa TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mai farin cikin sanar muku da YouTube channel ɗinmu mai suna Ruwan Dare Hausa TV domin samun nishaɗi da kuma daɗaɗɗen Hausa Novel da waƙoƙin Hausa sannan da kuma zafafan comedy. A YouTube za ku iya yin searching Ruwan Dare Hausa TV, sai ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Bayan haka ku yi mana share ɗin videos da muke ɗorawa zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Na gode.
Ya na ga sai murna kike yi?
Wallahi yau ina cikin farin ciki, zan yi ido biyu da Matawalle.
Amma ke kaɗai na ga kina yin murna.
Wallahi ba ma ni ba, manyan 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati so suke su ido biyu da shi. Wallahi shi kawai dai munafurci ne da baƙin hali da yake a ƙoƙon rai.
Ni ko kin ga hakan bai dame ni ba. To kowa ya saurara, ga nan Singam mai gaskiya yana zuwa. Me za ki faɗa akan halayensa?
Gaskiya dai sunanta gaskiya, ko an binne ta sai ta tona kanta. Mun koya daga gare ka jagoran mu.
Matawalle, ina sauraron ka.
Barkanku da zuwa gaba ɗaya.
Me za ki faɗa dangane da dawowar mahaifinki?
Gaskiya na ji daɗi sosai.
Ina jinki, ƙarasa bayaninki.
Masu sauraro, ku ji ni, duk wanda Matawalle ya yaba kuma har ya bashi wata kyauta, ko da a ce ruwan sha ne, to wannan mutumin ya zama abin kwatanci.
To gashi za a yi wa akawunta ƙarin matsayi. Me za ki ce dangane da haka? Matawalle, ina akawunta zai koma da yin aiki yanzu?
Zai koma babban ma'aikata.
To ke me za ki faɗa?
Masha Allah. Shikenan oganmu, ka wurgar da mangwaro ka huta da ƙuda.
Wane mukami zai riƙe in ya koma can?
Zai riƙe mukamin chief accountant.
Bayan haka kuma sai me?
Za a yi mishi ƙarin albashi ninki uku.
Kin ji mukami da matsayi da akawunta ya samu, yanzu me za ki ce?
Taya ka murna da ci gaban da ka samu, duk da dai ci gaban mai haƙar rijiya ne, yayin da haƙansa yake zurfi, yake daɗa yin nisa, kuma yana daɗa ganin duhu.
Bayan haka kuma sai me zai faru?
Ƙasa ce za ta rubto kanka, ta cike ka a cikin wannan ramin. Kamar yadda ka zo a matsiyaci, na rantse sai ka koma a matsiyaci.
Idan kuma hakan bai faru ba fa?
Ni ba jinin Matawalle ba ce.
Akawunta, bai kamata kai shiru ka rabu da ita ba.
Yayin da hasken asuba yake ketowa, ke kuma kullum cikin duhu kike danna kanki.
Ƙara matsowa kusa ka gaya mata.
Hakika, ke jinin Matawalle ce, kuma kin gado shi a ɗabi'a.
Kin ji abin da ya ce, me mai da amsa?
Kuma wannan abun alfahari ne gare ni.
Akawunta, wane irin cututtuka ke damunta?
Cuta guda biyu tana damunki. Girman kai, rawanin tsiya, yanzu kuma shedan ya saka miki hassada.
Kin ji abin da ya faɗa, kin yarda da hakan?
Ƙarya kake wallahi.
Ina sauraron ki, ƙarasa faɗa mai.
Na ci alwashi kuma na ɗau alƙawari sai na shafe ɗan ƙaramin farin jininka.
Wanne irin uzuri za ka yi mata?
Ina miki uzuri da cewa zuciyarki ita ce take miki jagora, shi sa ba kiya iya bambance daidai da rashin daidai.
Me za ka ce dangane da rayuwar da ba ta da manufa?
Ita kuma rayuwa idan dai har baka da manufa, to da kai da dabba duk tafiyar kuɗa.
Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta.
Mahimman abubuwa wanda ba ku sani ba dangane da shirin Izzar So wanda tashar Bakori TV ke yi. Masu sauraro, a yau zan fayyace kuma zan bayyana duk wani sirri da ke cikin Izzar So, wanda abubuwa ne suke ciki na faɗakarwa, na ilmantarwa, har ma da nishaɗantarwa. Wanda na san da cewa ba kowa ne ya san hakan ba, amma yanzu zan bayyana su idan mutum ya sani kuma ya ƙara sani. Wannan shiri da kuke gani mai suna Izzar So yana da abubuwa muhimmai a cikinsa wanda ɓoyayyu ne, ba kowa ne ke iya gane su ba. Sannan idan mutum ya tsaya ya kalli wannan fim ɗin da fahimta, sai ga yana koyar da wasu abubuwa na zamantakewar rayuwa daga farko har izuwa ƙarshe. Da farko dai za mu fara da ɓangaren Hajiya, wadda ita ce manaja ɗin wannan kamfani da kuma akawunta ɗinta, ma'ana Lawan Ahmad, wanda kuka fi sani da Umar a cikin shirin Izzar So. Idan kuka yi duba na tsanaki dangane da halayenta, za ku ga cewa ita ba komai take so a rayuwarta ba, sai dai a girmama ta. Babban abin da take so ita a cikin shirin Izzar So shine a girmama ta, a daraja ta. Wanda wasu daga cikin ma'aikatan nata suna yi mata hakan ne, wanda amma a bayan idonta zaginta suke yi. Na san da cewa kun san yawancin mutane idan kuna mu'amala da su, suna so a girmama su. Bayan haka kuma matsayinsu bai kai a girmama su ba, amma za a girmama su ɗin ne saboda abin da suke da shi, ko kuma ana girmama su ne don kar mutum ya rasa abin da yake da shi. Kamar a cikin Izzar So, ana girmama ta ne saboda mutum yana tsoro ya rasa gurbin aikinta. Kowa yana tsoro ya rasa gurbin aikin da yake da shi a cikin wannan kamfani, domin yana ganin in ya rasa wannan aikin zai iya shiga wahalar rayuwa. Shi yasa kawai suke binta a yadda suke so, yadda take so, suke girmama ta a koda wane lokaci. Kuma a gaske ma akwai mutane da suke da irin wannan halaye, amma a ƙarshe sukan shiga damuwa, kuma su shiga cikin matsala, domin kowa yana girmama su, babu mai iya tsayawa ya ba su shawara. Ba mai tsayawa ya ba su shawara a rayuwarsu, ko kuma ya tsaya ya gaya musu abin da zai amfane su domin jin tsoron su da ake yi, ko kuma domin girmama su da ake yi, wanda su kuma haka suke buƙata. Domin kuna gani a cikin shirin Izzar So sun san da cewa suna girmama ta ne ba don komai ba, sai dai kawai don kar su rasa aikinsu. Kowa da kowa ya san da haka, amma duk da hakan sun ci gaba da girmama ta kuma suna ba ta girmanta. Na sani kun sani kowa ya sani hakan yana faruwa a cikin rayuwar ɗan adam. Sannan kuma in kuka duba ɗayan ɓangaren nata, akawunta ɗinta Umar tana gaba da shi ne ba don komai ba, saboda baya girmama ta. Wanda shi kuma zuwan shi kamfanin ya fuskanci cewa girmama tan da ake yi shi yasa take raina mutane kuma take wulaƙanta su. Sannan kuma a cikin shirin episode 11 idan mutum ya kalla zai ga cewa, sannan kuma idan kuka duba za ku ga cewa ita ba ta da abokin gaba a cikin wannan kamfani gaba ɗaya sai Umar, wanda kuma shi Umar ɗin shine masoyinta na gaskiya. Wanda komai yake yi a cikin wannan kamfani yana yin shi ne saboda Allah, sannan kuma yana yin shi ne don ya kare martabar wannan kamfani, ba wai yana yi don a biya shi ba. To amma kuma kun ga duk da haka idonta ya rufe, ta ɗauke shi da gaba, wanda ji take a rayuwarta babu wanda ta tsana sama da shi. Wanda a cikin wannan shiri duk wanda yake kallon shi ya san da cewa nan gaba dole ta yi nadama, sannan kuma ta gane masoyinta na gaskiya, ta gane wanda ke son kare mata martabar kamfani. ‘Yan uwa, shi yasa ake so a rayuwa idan za ka so mutum ka so shi kaɗan kaɗan, sannan idan za ka ƙi shi ka ƙi shi kaɗan, komai ka yi shi saffa saffa. Domin kun ga yanzu ita gashi ta tsani wanda yake so ya kare mata martabarta da kuma darajarta da kuma martabar dukiyar da take da ita, amma idonta ya rufe ba ta ganin hakan saboda son duniya. Tabbas hakan yana faruwa a cikin al'umma, inda za ka ga wasu mutane haka kawai su tsani mutum, ka rasa me yi musu, ba.
Ba tare da komai ba, ko a wajen aiki ko kuma a dai wasu gurare za ka ga sun tsani mutum ba tare da ya musu komai ba. Wanda kuma a ƙarshe za ka ga ya zo ya zamana cewa shi ne masoyinsu na gaskiya. Na san da cewa kun san da cewa kuma a cikin waɗannan shekarun an daɗe ba a sami fim ba wanda ya ɗauki hankalin mutane sosai kamar Izzar So. Wanda ko ina ya kai za ka ji ana maganar Izzar So, Izzar So ya shiga bakin kowa, babba da yaro, ƙarami da babba, mace da namiji, kowa zancen shirin da yake yi mai suna Izzar So. Amma ina so idan za ku ke kallon wannan shiri mai suna Izzar So, ku dinga tsayawa ku nutsu, ku ke ƙaruwa da abubuwan da suke cikin shirin, ba wai a yi kallo kawai a tashi a bar gurin ba. Abubuwan faɗakarwa da suke ciki da kuma nishaɗantarwa. Ku kalli shirin Izzar So domin samun nishaɗi da faɗakarwa har ma da ilmantarwa a koda yaushe. Na gode da kasancewarku a tashar Ruwan Dare Hausa TV. Bayan haka kada ku manta, ku yi mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan ku yi mana like na wannan bidiyo. Ku yi mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Na gode da kasancewarku a tashar Ruwan Dare Hausa TV. Ku ci gaba da bibiyar shirin Izzar So a koda yaushe. Ya muwa ba, me kake so ka ce mata?
Ke ni fa ki daina rarana.
Zainab, kin ji me ya ce, ke kuma me za ki ce?
Bai kama da harara ba, wannan daga kallon ƙauna ne kuma ban maka dan ka ji haushi ba.
Zainab, ina so ki faɗa min yanayinki.
Ni ina da tsayi kuma gani fara, mata ba su fi ni a komai ba.
To fa, ya muwa ba, ka ji abin da ta ce, kai kuma me za ka faɗa?
Dama ni in mace ta yi tsayi ba ta hau turbar ra'ayina ba.
To, yau fa ake yin ta. To ke Zainab kin ji abin da ya ce, ke kuma me za ki gaya mai?
Dan Allah faɗa mini laifina ko haske na ne bai ma ba.
Ya muwa ba, ka ji kuma ga wata tambaya da ta yi maka.
Baƙaƙe ai sun fi burge ni, ban damu da kyalkyal banza ba.
Yawa Zainab, kin ji ya ce baƙaƙe sun fi burge shi. To me abin da ya gaya miki a baya?
Kai ne fa ka ce daga inda nake sai ka je ba wani ƙauna ne.
To amma kai ya aka yi haka? Anya ka faɗa haka kuwa?
Jama'a ku ji mun sabon shari har ta sa na shiga alhini.
To Zainab, akwai yadda za a yi ki tuna mashi wannan maganar da ya faɗa a baya?
Ka manta in tuna maka ai daga an cire shuka sai rani.
Kai ne ka faɗa haka?
Ni ban faɗi komai ba.
Gaya mata abin da ke ranka.
Ya in dole ake sai ai mu gani, na ce miki ni ban shiryo ba.
In dole ake sai ai mu gani, ya ce miki shi bai shiryo ba. To ke kuma me za ki ce mishi?
Ko babu shirin sai an yi da kai da dai baka bi ni a farko ba.
Me laifi? Abin har ya kai da haka? To kai kana ji fa abin da ta ce.
Ai hidimar auren kenan ko dangi na ba su kullo ba. Sai na kula Allah matan nan baki kurbi kunun ke da sanyi. Na ce baki daina harara.
Ai bai kama da harara ba, wannan daga kallon ƙauna ne kuma ban maka dan ka ji haushi ba.
To yanzu ina za a sami motar da za ku tafi Sambisa?
Duka sannan babu tashar mota mai lodin inda kike lalle.
Yau fa ake yin ta. Kin ji ya ce babu gurin da ake lodi wanda zai kai mutum garinku. Yanzu ya za a kenan?
Bakar mota ta mai AC daga ta tafi hanya ba tsalle.
Yauwa, ka ji abin da ta ce, ga motar ta. Kana hawa bakan mota kuwa?
Ni bakar mota ba na ra'ayinta tun ran da ta kuskure musalle.
To Zainab, kin ji abin da ya ce, shi fa baya hawa bakar mota.
Wale ka tashar insha Allah ba a rasa mota har can ba.
Anya ka amince za ka je tasha kuwa? Subhanallahi. To yanzu kin ga ke gashi abin da ya miki, yanzu ya za a kenan?
Mu dai a tasha ga motoci kuma gashi muna yin gaggawa.
To kaga yanzu gashi kun zo tasha. Me za ka gaya mata?
Tashar duka lodin yamma suke ta gabar ba sa wuce gombawa.
To kin ji abin da ya ce, masu motar ba sa wuce Gombe, ya za a kenan?
To mu ɗauki shatar mota mana kayan nama bai kashe ɗan giwa.
To ka ji bayanin da ta yi cewa a ɗauki tashar mota kawai sai a tafi. Kai me za ka ce?
Allah gwaggo ki sani kuwa ni ban iya aikin sauri ba.
Ina ganin bari in baku ku yi magana a tsakaninku, maybe ku iya samun sulhu
A daidaita a tafi ko kuma a zauna a nan. Bari dai mu ga me zai kasance.
To ai ga wata mota kyakkyawa kuma na ji cikinta akwai sanyi.
Wannan motar ita ba laifi, nan ma gefenta akwai sanyi. Sai dai matsalar ta guda, in kin kula ba ta da setin tayoyi. Ba zai yiwu in hau motar nan ta je ta haɗa ni da kango ba. Na ce fa ki daina hararana.
Mota yau kam sai an samu kuma ga wata ma mai kyan duba.
Wannan motar ta burge ni kuma na ga ba za ta ki sauri ba. Kai amma fa direban bai da tsayi, ban yarda da tukin guntu ba.
Ai dai a tasha muke yau kamu dai ba a rasa motar dogo ba. Nisa in ga kaman kamun yaro a miji anya ba zan canzo ba.
Dama ta wurin girma na kowa ya ce ban isa aure ba.
Haka dai za na yi haƙuri ba zan yi in canza habibi ba.
Allah manya sun fi rikon aure sai in baki tambayi mata ba. Ni fa ki daina hararana.
Ai bai kama da harara ba, wannan daga kallon ƙauna ne kuma ban maka dan ka ji haushi ba.
Ya mu ba ga shawara kyauta, ina ganin kawai guduwa za ka yi ka batta.
Jama'a ku taimake ni don Allah, wannan mijina ne. Bai da isasshen lafiya, in ya bar gida baya dawo. Ku taimake ni don Allah, ku sa min shi a mota don Allah.
Wallahi ƙarya take, san bisa za ta kai ni, na rantse san wallahi ƙarya take muku, kar ku yadda, wallahi kar ku saka ni, na rantse ƙarya take.
A mai da saiti, lalle mu kama shi mu taimaki wannan bayar Allah mu sa shi a mota. Sambisa wasa ne kai, ga Allah ku taya mu sa shi a mota. Kai kamo kafa, kai kuma tallafi kai, ku sa shi a cikin mota ta nan yawa.
Allahumma ajirni musibati ja'ahu munkarun wa nakiri fi qabrihi laqad ja'aku la ilaha illallah.
Ku danna subscribe, bayan haka ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu kan kari. Malam Ali na shirin kwana 90 ya saki zuƙeƙiyar amaryarsa mai suna Bilkisu Sheba wadda ya aura wata 4 da suka wuce. A yanzu ne muke samun wani mummunan labari na Malam Ali wanda ya saki matarsa Bilkisu Sheba wadda ya aura wata 4 da suka wuce. Wannan lamari ya yi matuƙar girgiza kowane sashe na yanar gizo, inda kowa ke tofa albarkacin bakinsa dangane da mutuwar auren nasa. Idan ba ku manta ba, a baya mun kawo muku hotuna da bidiyoyi na wajen bikin Malam Ali da shi da amaryarsa Bilkisu Sheba, wanda hakan ya yi matuƙar bawa mutane mamaki. Kowa na tofa albarkacin bakinsa dangane da auren da ya yi, kowa na ganin cewa ya auro da ta girme shi sosai. Idan ba ku manta ba, a lokacin da aka shigo da wata kalma mai suna whoop, wanda ake cewa Malam Ali na kwana 90 ya yi whoop da uwar wasu. A yanzu kuma da aka sami mutuwar auren, mutane na cewa ta sake shi ba shi ya sake ta ba, domin dama ya auri da tafi ƙarfinsa kuma ta girme shi sannan ta bi shi arziki, saboda haka ita ce ta sake shi ba shi ya sake ta ba. A wannan lokacin ne aka samu wasu 'yan ƙwaƙwafi suka binciko wasu hotuna na ita wannan mata Bilkisu Sheba, wanda suke faɗin cewa dama ta saba auren matasa ba tun yanzu ba, kuma shi ne aikinta. Kuma dama daga ta aure su an ɗan yi wasu watanni sai ta sake su ko kuma su sake ta, abin da take yi kenan. Mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ku danna subscribe domin samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Ruwan Dare Hausa TV. Ku danna subscribe, bayan haka ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu kan kari.
Ka gaya min gaskiya, waye kai?
Sunana Sadam Badawa, wani ne nake da channel ɗin Ruwan Dare Hausa TV a YouTube.
Malam, Me ka dogara da shi?
Na dogara da Allah, sannan kuma na san cewa shi ne yake bayarwa kuma shi ne yake hanawa. Wai ke me yasa kika fiye girman kai?
Kai, kai, wai wani wanda bai wuce direban motata ba, shi ne yake ci min fuska?
Yallaɓai, gawar wa aka tsinta a cikin motar akawunta?
Wannan gawa da kake gani, gawar wani criminal wanda aka yi musayan wuta da su da 'yan sanda.
To amma ya aka yi aka samu gawar shi har aka sa ta a cikin motar akawunta?
Bayan an kai gawan ne mutuwari, wasu suka je suka samu mai gadi suka ba shi wani abu don su ɗauki gawan.
Akawunta, me yake faruwa ne?
Da a ce na so, da tsayuwan mu ni da kai a nan wurin, da yanzu kana police station. To amma idan na yi maka hakan, wace riba zan samu?
To amma me kake so sauran mutane su zama?
Ni so nake kowa ya zama mutumin kirki.
To, ke kuma menene mafarkinki yake nuna miki?
Haka suke nuna min cewa zan tsiyata shi.
Menene abin da yake baki mamaki da akawunta?
Kullum sai ƙara sama yake.
Kuma me yake baki haushi?
Wai wani abun ban haushi ma, har mai girma Matawalle ne zai kira shi da mai daraja.
Bayan haka, sai me ya gaya miki?
Kuma ya ce sai ya koya min hankali.
Daga ƙarshe kuma menene abin da ya ce miki?
Daga ƙarshe ya kira ni kuma da dabba.
Yanzu me abin da yake buƙata?
Ina buƙatar abu biyu ya faru da shi.
Ina sauraron ki, me yake so ya faru?
Lalle ba na son ya je wannan babbar ma'aikatar.
Bayan haka kuma sai me yake buƙata?
Ina son a bar shi a ƙarƙashina domin na cika burina a kansa.
Idan kuma aka bar shi ya je, me zai faru?
To zan kulle kaina a ɗaki, babu wani wanda zai ƙara ganin fuskata.
Masu sauraro, kada ku manta ku yi mana share ɗin wannan labari zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Bayan haka ku yi mana like na wannan bidiyo. Na gode da kasancewarku a tashar Ruwan Dare Hausa TV.
Kai naka zai zama mallaki na.
Sam ni fa ban yadda ba.
Da alama kin manta kowa ne ko?
Baka yarda da ni ba kenan.
Sai kuma gashi na gane. Kuɗin mu suke so.
To ai dama abin haka yake.
To tunanin ɗaya ne ke.
Treacherous, dangerous, mourns, sadness and utmost sorrow. Duka Biyu.
Wai ake ciki ne?
Ku saki wannan yarinya.
Kamar ya muske ta.
Akan me za mu kwance ta?
Ku sake ta mana.
Duk kuɗin da yake karɓa na mara lafiyar kare da yake karɓa ke da su.
Kai.
Ni za ki raina wayo?
Komai ya kammala.
Komai ya kammala?
Wannan magana da na ga maka tabbas gaskiya ce.
Ya sauri ki haɗa kayan ki. Ya sauri.
Duka Biyu.
To ai kuma wannan.
Wannan wace ce kuma?
Wannan mata ta ce.
Beautiful.
Ina so ki guji abin da bana so.
Ina son ki yarda da abin da na gaya miki.
Kuma ki yi abin da nake so.
Na san zaki mamaki, amma baya buƙatan bayani.
Gobe yanzu zan watso ki daga cikin gidan mijinki.
Duka Biyu.
Amma kai iyayenka sun yi asaran haihuwa, kuma daga ganin ka gujewa iyayenka kai.
Daga lokacin da ji na tsane ka.
Don haka ka koma ka nemi gafaran iyayenka.
To menene hikimar yin haka?
Na san kana son kuɗi sosai.
Ban gane ba.
Idan har zaka iya biya na kuɗaɗe masu tsoka, to kowane irin aiki ne zan maka.
Amma da zaka yi shawara ta da ka ƙyale ta.
To ai kowane tsari da kake gani sanya mutum ake a cikinsa.
Yanzu ba za ta taɓa ƙara baka kuɗi ba.
Ƙarya take, dole ta kawo.
Ina sauraron ka.
Kada ka taɓa zargina.
To ya zan yi tunda na kamu da sanda?
Sai dai kuma ka manta da cewa Zubaida gwanjona ce.
Kai! Kada ka tunzura ni yanzu ka sa na gaya maka yadda mahaifinka ya auri babarka da yadda aka same ka. Lokacin da ruwan sama yake zuba, wanke dattin duniya yake yi da irin kumunkare, yayin da kuma istighfari da kyawawan ayyuka suke goge dukkan zunubai da munanan ayyuka. Haka kuma aure yake goge dukkan wata ƙazantar bariki. Ta nan kaɗai zaka gane cewa na maka duka biyu.
Duka Biyu. Wannan ƙayataccen shiri namu zai riƙa zo muku a tagwayen tashoshinmu Basarakiya TV da Nura Waye Hausa TV, a inda za mu riƙa kawo muku shi duk ranar Litinin.
Ojo, ya kamata ka yi yallaɓai bayani.
Kai, to tsaya ka ji yallaɓai, ka gane kwai ni na zauna ina huta ta kun kama.
Ojo, an kama ka da kayan laifi ne?
Ko kama ni da komai ba.
Ko ka yi musu laifi ne?
Gan laifin da ne ban komai ba. Gan laifin wani laifi ne?
To amma ina ganin kamar kai mai laifi ne.
Ba mai laifi ba ne ba.
To yallaɓai, ka ji abin da ya ce, shi bai san laifin da ya ba.
Oh, ba sai laifin da kai ba?
Ojo, yallaɓai yana tambayar ka, ka ba shi amsa.
Ni ban ba laifin da na aikata da me yau kama ni.
Yallaɓai, me kake so ka gaya wa Ojo tunda ya ce shi bai yi laifin komai ba?
Duk mutumin da ya shiga tsakanin officer da budurwarsa.
Idan mutum ya shiga tsakanin yallaɓai da budurwarsa, to me zai faru da shi?
To ba zai zauna lafiya ba.
Ojo, ka ji abin da yallaɓai ya ce, kai kuma me zaka ce?
Budurwa kuma?
Eh.
A kama jiran kwatance ne. Ya budurwa ce ni ba nan sabgar tattare da ita.
Yallaɓai, ka ji abin da Ojo ya faɗa, kai kuma me zaka ce?
Okay, daga wani gida ka fito yanzu?
Ojo, ka ji tambayar yallaɓai gare ka.
Ai Faiza.
Oh yes, I oh, kama sai.
Ka gane yarinyar da yallaɓai yake faɗi?
Nan lokutan yarinyar hantan wannan ce ma kakkama wani walar da kanka.
To kenan kuna soyayya ne a tsakaninku?
Da ita ba na son ta ba ta suna ba na ba tsakanina da ita. Ma nan ne sai ma in zama yaron ka riƙa luran ma da komai da komai da
Yallaɓai, ka ji abin da Ojo ce, ba komai a tsakaninsu. Ya kake ganin za a yi?
Kai, kar ka raina mun hankali. Barkacin ga maka. Duk mutumin da shiga tsakanin ofisa da budurwarsa.
Yallaɓai, yanzu kenan me za ka yi wa Ojo?
Zaman lafiya ya kare masa. Zan iya ƙoƙari na shiga in raba shi zaman lafiya shi ma rayuwarsa.
Shi ne iya abin da za ka mai kenan?
I hope you understand.
Yallaɓai, na kamar baya fuskantar bayaninka da Hausa, ka yi mai da Turanci mana.
Anybody who tries to put tsakanin ofisa da yarinyarsa, definitely zan raba shi zaman lafiya.
Ojo, ka ji abin da yallaɓai ya faɗa, kai kuma me za ka ce?
Ok, to na gode, na gane, babu komai. Yanzu koma su kake riƙa neman ma bayanai akan ta da me ta yi, me za ta yi, na zama yaron ka zan riƙe ma, ba komai marraba.
Hasina, ina sauraron ki.
Wato wannan mutumin rashin mutunci zai mana, zai jefa mana jama'a.
Kaga 'yan sanda sun kama Ojo, ya kake ganin za a yi?
Ga cap. An dai wannan gayan akan kuɗi ba wanda ba zai iya cin amana ba. Wannan shine abin da ya dace da shi daidai kenan.
Hasina, kin ji abin da Sultan ya ce, yanzu ya za a yi?
Mu je mu bar nan wajen.
Yallaɓai, wanne irin shari za ka yi wa Ojo idan aka je station?
One, kare shagunan mutane da ɗebi kaya. Two, sai da miyagun ƙwayoyi. Three, an attempt to rape a girls.
Ka ji abin da yallaɓai ya ce zai ma idan har kuka je station. Yanzu kai wanne mataki za ka ɗauka?
Aya!
To, masu kallon mu, a nan za mu dakata a wannan interview namu. Masu kallon mu, kada ku manta, ku yi mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Bayan haka, ku yi mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara ko yabawa. Na gode da kasancewarku a tashar Ruwan Dare Hausa TV. Tashar Ruwan Dare Hausa TV taku ce. Ya na ga sai murna kike yi?
Wallahi yau ina cikin farin ciki, zan yi ido biyu da Matawalle.
Amma ke kaɗai na ga kina yin murna.
Wallahi ba ma ni ba, manyan 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati so suke su ido biyu da shi. Wallahi shi kawai dai munafurci ne da baƙin hali da yake a ƙoƙon rai.
Ni ko kin ga hakan bai dame ni ba. To kowa ya saurara, ga nan Singam mai gaskiya yana zuwa. Me za ki faɗa akan halayensa?
Gaskiya dai sunanta gaskiya, ko an binne ta sai ta tona kanta. Mun koya daga gare ka, jagoran mu.
Matawalle, ina sauraron ka.
Barkanku da zuwa gaba ɗaya.
Me za ki faɗa dangane da dawowar mahaifinki?
Gaskiya na ji daɗi sosai.
Ina jinki, ƙarasa bayaninki.
Masu sauraro, ku ji ni, duk wanda Matawalle ya yaba kuma har ya bashi wata kyauta, ko da a ce ruwan sha ne, to wannan mutumin ya zama abin kwatanci.
To gashi za a yi wa akawunta ƙarin matsayi. Me za ki ce dangane da haka? Matawalle, ina akawunta zai koma da yin aiki yanzu?
Zai koma babban ma'aikata.
To ke me za ki faɗa?
Masha Allah. Shikenan oganmu, ka wurgar da mangwaro ka huta da kuda.
Wane mukami zai riƙe in ya koma can?
Zai riƙe mukamin chief accountant.
Bayan haka kuma sai me?
Za a yi mishi ƙarin albashi ninki uku.
Kin ji mukami da matsayi da akawunta ya samu, yanzu me za ki ce?
Taya ka murna da ci gaban da ka samu, duk da dai ci gaban mai haƙar rijiya ne, yayin da haƙansa yake zurfi, yake daɗa yin nisa, kuma yana daɗa ganin duhu.
Bayan haka kuma sai me zai faru?
Ƙasa ce za ta rubto kanka, ta cike ka a cikin wannan ramin.
Kamar yadda ka zo a matsiyaci, na rantse sai ka koma a matsiyaci.
Idan kuma hakan bai faru ba fa?
Ni ba jinin Matawalle ba ce.
Akawunta, bai kamata kai shiru ka rabu da ita ba.
Yayin da hasken asuba yake ketowa, ke kuma kullum cikin duhu kike danna kanki.
Ƙara matsowa kusa ka gaya mata.
Hakika, ke jinin Matawalle ce, kuma kin gado shi a ɗabi'a.
Kin ji abin da ya ce, mai mai da amsa.
Kuma wannan abun alfahari ne gare ni.
Akawunta, wane irin cututtuka ke damunta?
Cuta guda biyu tana damunki. Girman kai, rawanin tsiya, yanzu kuma shedan ya saka miki hassada.
Kin ji abin da ya faɗa, kin yarda da hakan?
Ƙarya kake wallahi.
Yana sauraron ki, ƙarasa faɗa mai.
Na ci alwashi kuma na ɗau alƙawari sai na shafe ɗan ƙaramin farin jininka.
Wanne irin uzuri za ka yi mata?
Ina miki uzuri da cewa zuciyarki ita ce take miki jagora, shi sa ba kiya iya bambance daidai da rashin daidai.
Me za ka ce dangane da rayuwar da ba ta da manufa?
Ita kuma rayuwa idan dai har baka da manufa, to da kai da dabba duk tafiyar kuɗa.
Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta.
Kai, haka ya isa, kun san bana son kiɗa sosai. Hamisu Breaker, da kai za a fara.
Daga yarda aminci ke samuwa, dama za ki bani damar yin ambato.
To, haka aka yi. To ke ma Momee Gombe, muna jinki, ke kuma me za ki ce?
Daga yarda aminci ke samuwa, dama za ka bani dama.
Hamisu Breaker, in ta ce ka yi abu, me zai faru?
Zan yi da sauri-sauri
Bayan nan kuma sai me?
kuma in tsaftace.
To ya isa haka, haka ƙara magana.
Ke ma kin sani na san ki da gaskiya.
Da me? Kana so ka ƙara magana, na ce fa kar ka ƙara, to amma faɗi mu ji, da me kake so ka ce?
Na san ki da gaskiya, dama za ki bani dan da juriya.
Ok, na gane nufinka. To kar ka ƙara magana sai na ce ka yi. To ke Momee Gombe, ina jinki.
Burina ka bani sokar da kai.
Burinki ya baki soyayya kar ya miki gori, haka ne? To mu je zuwa, ina jinki.
Daga ni har kai kaga soyayya ce mafari. Shi ma ɗan rabo masoyi ne gaskiya.
Mu je ci gaba, ai ban ce ki tsaya ba.
Inda za mu ɗauki hanya mai
Hamisu Breaker, kana da abin cewa ne?
Kalmomin ki ne suke ƙara rikirkita ni ta farin cikin da ba na yi mai ma'auni.
Bayan nan kuma me zai faru? Wanda yake biɗar so, wa zai zo ya gani?
Wanda ke biɗar ganin so to zo ya gani.
To shikenan na ji wannan, menene fatanka?
Fata na sami yardar ki gaba.
Momee Gombe, me a zuciyarki?
Zuciyata kuma babu kunci, sai sashen irin kalamanka da babu ɗaci. Barka ji ka mayar da ni a wutar duniya.
Kutume lesi, a wutar duniya fa kika ce gaba ɗaya.
Inda na saka kuma ne kaɗar zuciya.
Hamisu Breaker, me zaka ce? A'a, kar ka tsaya, ci gaba, ai rawar tana ɗan burge ni.
Maza ki kula mu toshe baki na magulmata.
Momee Gombe.
Masu shirin shiga tsakani na mu bazata.
Dan na san da ni a raina kina gazgata.
Kai ne fassarar mafarki na gaba ɗaya.
Na gode da jin kalamanki masoyiya.
Kai, alƙur'an kun burge ni, waƙan nan fa ta yi. Ci gaba da rawa kawai, ina kallon ku.
Daga yarda aminci ke samuwa.
Dama za ka bani damar yin ambato.
Ai, haka ya isa, kun san bana son kiɗa sosai. Hamisu Breaker, da kai za a fara.
Daga yarda aminci ke samuwa, dama za ki bani damar yin ambato.
To, haka aka yi. To ke ma Momee Gombe, muna jinki, ke kuma me za ki ce?
Daga yarda aminci ke samuwa, dama za ka bani dama.
Hamisu Breaker, in ta ce ka yi abu, me zai faru?
Zan yi da sauri-sauri
Bayan nan kuma sai me?
kuma in tsaftace.
To ya isa haka, haka ƙara magana.
Ke ma kin sani na san ki da gaskiya.
Da me? Kana so ka ƙara magana, na ce fa kar ka ƙara, to amma faɗi mu ji, da me kake so ka ce?
Na san ki da gaskiya, dama za ki bani dan da juriya.
Ok, na gane nufinka. To kar ka ƙara magana sai na ce ka yi. To ke Momee Gombe, ina jinki.
Burina ka bani sokar da kai.
Burinki ya baki soyayya kar ya miki gori, haka ne? To mu je zuwa, ina jinki.
Daga ni har kai kaga soyayya ce mafari. Shi ma ɗan rabo masoyi ne gaskiya.
Mu je ci gaba, ai ban ce ki tsaya ba.
Inda za mu ɗauki hanya ne
Hamisu Breaker, kana da abin cewa ne?
Kalmomin ki ne suke ƙara rikirkita ni ta farin cikin da ba na yi mai ma'auni.
Bayan nan kuma me zai faru? Wanda yake biɗar so, wa zai zo ya gani?
Wanda yake biɗar ganin so to zo ya gani.
To shikenan na ji wannan, menene fatanka?
Fata na an sami yardar ki gaba.
Momee Gombe, me a zuciyarki?
Zuciyata kuma babu kunci, sai sashen irin kalamanka da babu ɗaci. Barka ji ka mayar da ni a wutar duniya.
Kutume lesi, a wata duniya fa kika ce gaba ɗaya.
Inda na saka kuma ne kaɗar zuciya.
Hamisu Breaker, me zaka ce? A'a, kar ka tsaya.
Maza ki kula mu toshe baki na magulmata.
Momee Gombe.
Masu shirin shiga tsakani na mubazata.
Dan na san da ni a raina kina gazgata.
Kai ne fassarar mafarki na gaba ɗaya.
Na gode da jin kalamanki masoyiya.
Kai, alƙur'an kun burge ni, waƙan nan fa ta yi. Ci gaba da rawa kawai, ina kallon ku.
Daga yarda aminci ke samuwa.
Dama za ka bani damar yin ambato.